Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan darasin namu na biyu akan bidiyon mu da muke akan candlestick ko kuma in ce technical analysis. Idan ba ku mance ba, a last week a cikin azumi a 26 ga wata mun yi bidiyo akan candlestick wanda muka yi a technical analysis, wanda muka yi darasin mu na farko, wanda muka yi magana akan za mu ringa yin darasi darasi insha Allahu a cikin ikon Allah. So alhamdulillahi, a cikin ikon Allah da rahamarsa yau Allah ya kawo mu mun zo darasi na biyu. Idan ba ku mance ba, ga wanda suke bibiyan mu a darasin mu wanda muka bari, mun yi bayani akan candlestick, wanda na yi bayani akan bullish da bearish. Sai yau insha Allahu darasin namu zai bayani akan abubuwa masu muhimmanci, wato da kuma da dai sauransu. Wanda kuma za mu ɗan ƙara bayani akan next candles da ya kamata mu shiga. Idan ba ku mance ba, a kwanaki ko kuma in ce a last video da muka yi, na yi bayani akan wannan bullish da bearish, wanda na ce idan ka ga green bullish kenan, lokacin market tana sama, in ka ga red lokacin market tana ƙasa kenan, ko kuma lokacin sellers, masu saidawa, suna nan cikin wannan kasuwa. Idan kuma ka ga green, lokacin masu siya suna wannan cikin kasuwan. Yau alhamdulillahi, abin da yasa nake bayani dalla dalla saboda fahimtar ku da kuma ganewar ku, saboda wasu idan ba a yi bayani dalla dalla ba, ba lallai su fahimta ba, wanda har na ce za mu ringa amfani da Smart Trading Book, wanda insha Allahu idan na ga yadda kuke bibiya kuma kuna mana liking, kuma kuna mana sharing, kuma kuna mana subscribing, kuna mana comment a ƙasan wannan bidiyon, insha Allahu zan ajiye muku a PDF na wannan littafin, kowa ya downloading ɗinsa, saboda hakan zai matuƙar taimaka mana a ce kuma kuna da littafin ajiye a hannunku. Kamar yadda na faɗa muku a trading shi wanda muka yi bayani akan candlestick, yau za mu shiga candlestick, za mu ci gaba da darasin mu akan candlestick pattern. Wanda yau za mu bayani akan hammer da inverted hammer da dragonfly doji da bullish engulfing, akwai hanging man, akwai shooting star, akwai gravestone, akwai kuma bearish engulfing. So alhamdulillahi, dukansu za mu bayani akai. Kafin mu je ga bayani akan su, ina roƙon ku, ga wanda ba su subscribing ba, su subscribing kuma su liking kuma su sharing ɗin wannan bidiyon. Saboda me na ce haka? Saboda subscribing da zaka yi shine zai taimaka maka wurin da mun ɗaura irin wayannan videos ɗin a tura maka notification message, sai a ce maka Musti Tech ya ɗaura, sun ɗaura bidiyo. Akwai abin da ake ce ma hammer. A duk sanda ka ga wannan candlestick ɗin ya bayyana a cikin market, idan hammer, wato wannan candlestick pattern ɗin ya bayyana. Kuma idan ba ku mance ba, a baya na muku bayani akan cewa muna da three types, ko kuma in ce ya ma fi three types. So manya-manyan dai wanda aka sani guda uku ne, amma dai sun fi guda uku gaskiya. Wanda na muku bayani akan muna da different types of candlestick, muna da bar chart, muna da line chart, muna da kuma me yake da suna Japanese candlestick. Wanda na muku bayani akan wa'innan su ne ake cewa Japanese candlestick. Akwai line chart, akwai bar chart. Bar chart, line chart ne za ku shi wani mai layi layi haka da ana analyzing market da shi. Wanda idan kuka shiga Tonkeeper za ku ringa gani da dai wasu activities, wasu wallet wallet da ba a rasa ba. So wannan hammer ɗin, idan in ka ga wannan hammer ɗin, alamu ne da ke nuna maka market ɗin nan fa sama za ta yi. Duk ina wayannan pattern ɗin ga su nan, kun ga an ce bullish patterns. Wayannan patterns ɗin na sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk ka gansu alamu ne na market na ƙoƙarin yin sama, wato ana ƙoƙarin samun masiya a wannan market ɗin. Su waye masiya? Buyers kenan. A duk sanda ake trading, kamar da na faɗa muku, wannan candlestick ɗin da ke sama ya ƙasa, da yake sama ya ƙasa, mutane ne ke control ɗin wannan market ɗin, mutane ne ke siya. Idan suka siya ya sama, idan kuma wasu suka fara saidawa, wanda suke saidawa suka rinjaye masu siya, shine za ga market ɗin an samu ta fara yin ƙasa. So wannan shine mutane ne ke control ɗin market ɗin crypto a koda yaushe, saboda haka ku sani. So a duk sanda kaga wannan bullish pattern ɗin, wayannan ga su nan, alamun ne ke nuna maka cewa market ɗin nan fa sama za ta yi. Akwai hammer, akwai inverted hammer, akwai dragon fly doji, akwai bullish engulfing. So hammer gashi nan, za ka gan shi yana fitowa ne ta sama. In ba ku mance ba, na muku bayani akan ta ina bullish yake fitowa, yake open, sannan ta ina yake closing. So kun ga ta inda yake open nan, ta sama yake open, afuwan, ta ƙasa yake open, sannan yayi closing ta sama. So shi wannan hammer ɗin yana open ne ta ƙasa, sannan kuma ya closing ta sama. Idan yayi closing, ana Ka iya yiwuwa haka an ɗan samu red, sannan kuma a ɗan ci gaba da samun green. So wannan shi ma inverted hammer ɗin, kun ga yadda tsarin shi yake, yakan fara ne ta ƙasa. Gashi nan, kun gan shi nan, yana ɗan kama da inverted hammer ɗin nan, wanda za a cikin wannan videos namu, kuma a cikin wannan course ɗin namu, zan muku bayani. Akwai dragonfly da doji, akwai bullish engulfing da dai sauransu. So sannan kuma akwai bearish pattern kuma akwai hanging man, akwai shooting star, sannan akwai gravestone, sannan akwai bearish engulfing. So duka duka bidiyon namu an dai zo ƙarshe. Insha Allah za mu haɗa next video, saboda bana son bidiyon yayi tsayi, ina son a ringa shi ne step by step saboda ku fahimta. Insha Allah in our next video zan yi bayani akan ina ake samun wa'innan candlestick, ko kuma ce wa'innan patterns ɗin, kama daga hammer, inverted hammer, dragon fly doji, da kuma bullish engulfing, da kuma hanging man, da kuma shooting star, graph doji, da kuma bearish engulfing. So kada ku mance, mu haɗa next video. Kada ku mance subscribing da liking da sharing. Na bar ku lafiya. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video.